Gwamnatin Najeriya ta dakatar da aikin ibada na Kiristoci zuwa Isra'ila. Kotu ta ɗage zaman shari'ar tsohon minista Abubakar Malami da ɗansa. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ƙaddamar da kwamitin aiwatar da 'yan sandan jihohi. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Hukumar kula da ziyarar ibada ta Kiristoci a Najeriya, NCPC, ta sanar da dakatar da tafiya Jerusalem don aikin ibada da Kiristoci ke yi. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da daraktan yaɗa labaranta Celestine Toroka ya fitar a madadin shugaban hukumar Bishop Stephen Adegbite. A cewar ta, matakin ya biyo bayan ayyana dokar ta ɓaci a Isra'ila tare da jaddada cewa tsaro da jin daɗin matafiya su ne akan gaba. Dakatarwar ta shafi har da shirye-shiryen da kamfanoni masu zaman kansu ke gudanarwa har sai lamarin ya daidaita. NCPC ta kuma bayyana cewa ta kammala aikin babbar ziyarar 2025 zuwa Isra'ila da Jordan, inda rukuni na ƙarshe ya iso lafiya a filin jirgin saman Murtala Muhammad a ranar 3 ga Maris ɗin 2025. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta buƙaci a sake duba ranar tantance masu neman aikin ɗan sanda 50,000 da hukumar 'yan sanda da rundunar 'yan sandan Najeriya suka shirya fara yi ranar 9 ga Maris ɗin 2026, sakamakon zuwan hakan daidai da watan Ramadan. Ƙungiyar ta ce ta samu koke daga masu neman aikin cewa azumin Ramadan na iya jefa su cikin wahala, duba da irin gwajin jiki da ake yi a tantancewar. Ta roƙi shugabannin hukumomin tsaro da kwamitocin majalisa da su duba yiwuwar ɗagewa zuwa bayan Ramadan ɗin domin tabbatar da adalci da daidaito. Ƙungiyar ta ce irin wannan mataki zai nuna girmama bambancin addini da bin tanade-tanade na kundin tsarin mulki kan daidaito da kare haƙƙin jama'a. Har zuwa lokacin gabatar da wannan labari, babu wata sanarwa daga mahukunta game da wannan batu. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami da ɗansa Abdulaziz kan zargin tallafawa ta'addanci zuwa ranar 10 ga Maris ɗin 2026. Ɗagewar ta biyo bayan buƙatar shugaban masu gabatar da ƙararraki na Najeriya Rotimi Oyedepo, wanda ya ce an sauya shari'ar daga hannun DSS zuwa ofishinsa, don haka yana buƙatar ƙarin lokaci domin nazarin takardun ƙarar. Lauyan waɗanda ake ƙara bai yi adawa da ɗagewar ba, amma ya buƙaci kotu ta soke ƙarar idan masu ƙara ba su fara gabatar da shaidu a ranar da aka sanya ba. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta amince da ɗagewar tare da umartar masu ƙara su fara shari'a a ranar da aka ƙayyade. Rundunar Sojin Najeriya ta tura babban kwamandan runduna ta uku Eyitayo Folorunso Oyinlola domin jagorantar yaƙi da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar Bauchi. An ɗauki matakin ne bisa umarnin Manjo Janar Olufemi Olabitosun Oloyede, biyo bayan hare-haren da suka tilasta mazauna ƙauyukan da ke yankin barin gidajensu. Manjo Janar Oyinlola ya bayyana hakan yayin ganawarsa da Bala Muhammad, yana mai cewa rundunar na amfani da matakai na musamman don dawo da zaman lafiya, tare da sintiri da ayyukan kawar da ɓarayin daji tare da haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro. Ya ce ana ci gaba da amfani da bayanan sirri wajen gano maɓoyar 'yan bindiga da tarwatsa ƙungiyoyinsu. Ya ce ana ci gaba da amfani da bayanan sirri wajen gano maɓoyar 'yan bindigar da tarwatsa ƙungiyoyinsu. An kuma tura ƙarin jami'ai da kayan aiki domin ƙarfafa tsaro, yayin da gwamnati ke ci gaba da tallafawa al'umma da shirye-shiryen bunƙasa tattalin arziki don magance tushen matsalar tsaro. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Tunji Disu ya ƙaddamar da kwamitin mutum takwas domin aiwatar da tsarin kafa 'yan sandan jihohi bayan amincewa da naɗinsa a matsayin Sufeta Janar na 23 a ƙasar. Matakin na zuwa ne a wani ɓangare na shirinsa na sauye-sauye a rundunar. Disu ya bayyana cewa samar da kwamitin na daga cikin manufofinsa na gyaran aikin 'yan sanda da kuma ƙarfafa tsaro a faɗin Najeriya. An naɗa Farfesa Olusegun Ogunshakin a matsayin shugaban kwamitin domin jagorantar aikin tsara yadda za a aiwatar da sabon tsarin.
Ya jaddada cewa shugabanci nauyi ne ba muƙami ba, yana mai kira ga jami'an rundunar su rungumi ƙwarewa, riƙon amana da kuma girmama haƙƙoƙin bil'adama. Naɗin Disu ya biyo bayan amincewar hukumar 'yan sanda da kuma naɗin da Bola Ahmed Tinubu ya yi masa, kuma ana sa ran rantsar da shi a hukumance a taron Majalisar Zartaswa ta Tarayya. Ƙarshen labarin kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su da aka rigaya aka saurara. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da aikin ibada na Kiristoci zuwa Isra'ila. Kotu ta ɗage zaman shari'ar tsohon minista Abubakar Malami da ɗansa. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ƙaddamar da kwamitin aiwatar da 'yan sandan jihohi. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.